Alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna tattaunawa akan addinin Musulunci da yadda ya tsara rayuwa, da yadda yake so a gudanar da rayuwa, da yadda yake fitar da abubuwa masu amfani ga rayuwar mutum a duniyarsa da kuma lahirarsa da makomarsa. Domin dai a samu duniya mai kyau, a samu lahira mai kyau, a samu sakamako mai kyau. Shi yasa da Allah ta'ala ce inna dina indallahi al-islam. Addini a gurin Allah shine Musulunci. Kuma ya ce warditu lakumul Islama dina, na amince muku Musulunci ya zama addininku. Kuma ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nufi ko ya nemi ghayra al-islami, ba Musulunci ba, dinan a matsayin addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin taɓaɓɓu. Maga mana ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah mafi cika tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna musulmi. Wa wassa wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan wasiya ce ta Annabi Ibrahim ga 'ya'yansa, haka annabawa duka, haka manzannin Allah duka suka biyo akan wannan tsari na Musulunci. Wani malami yana cewa addinu ja'a li jalbi maslahatil wara wa fi daf'i mafsadatin wa kulli aziyati. Addinu ja'a li daf'i mafsadatil wara li jalbi maslahatil wara wa bi daf'i mafsadatin wa kulli aziyati. Addini ya zo ne domin jawo duka wani abu da zai amfani mutane da kuma tunkuɗe duk wani abu da zai cuci jama'a. Addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wa darar wa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Addini ya zo ne don arzikin mutum, don jin daɗin mutum, don walwalan mutum, don nishaɗin mutum, don kyautata rayuwar mutum a duniyarsa da kuma kyautata rayuwar mutum a lahirarsa. Addinu mabaniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi wa didduhu tazahum fasidi yutakadu adna min al mafasidi. Addini an gina shi ne akan maslaha, bini alal masalihi jalbiha, wajen jawo maslahar da duk abin da zai amfani jama'a addini ya zo ya jawo shi, duk abin da zai cuci jama'a addini ya zo ya tunkuɗe shi. An gina shi akan almaslahatul khalisa wal maslahatul rajiha, akan abin da yake tsantsan alheri Musulunci ya zo ya tabbatar da shi, haka alheri mai rinjaye Musulunci ya zo ya tabbatar da shi. Sharri tsantsa Musulunci ya zo ya kau da shi, sharri mai rinjaye Musulunci ya zo ya kau da shi. Haka duk abin da yake da alkhairi tsantsa ta kowace fuska Musulunci ya zo ya tabbatar da shi. Haka duk abin da yake da alheri mafi rinjaye, ko da akwai sharri a ciki amma alherin ya fi rinjaye, Musulunci ya zo ya tabbatar da alheri mafi rinjaye da kuma tsantsan alheri. Kuma ya zo ya kawar da sharri tsantsa da kuma sharri mai rinjaye. Akan wannan ne za mu ga Musulunci ya tsara wasu abubuwa guda 10 da yake tabbatarwa, yake karewa, yake kiyayewa, yake tsarewa. Na farko shine tsare addini. Domin tsare addini da tabbatar da addini da yaɗa addini da kafa addini da karantar da addini da ilmantar da addini da faɗaɗa addini da yaɗa addini da fahimtar da addini da yin addini a nutse cikin kwanciyar hankali, ba hargowa, ba fitina, ba hayaniya, ba faɗa, ba daru, ba musu, ba jayayya, Babu zage-zage, ba cin mutunci, ba ƙage, ba sharri. Duka wannan addini ya zo ya karanta da mutane haƙiƙanin musulunci, wanda rashin sanin haƙiƙanin musulunci yana cikin abin da yake kawo hayaniya da jayayya da musu da gardama da faɗa da rigima da tashin hankali da zubar da jini da ƙiyayya da gaba da juya baya da makamantansu. Saboda haka sakamakon haka ne, don a kiyaye addini ne aka haramta dukkan abin da zai bayu zuwa ga aikata shirka, sawa'un shirka akan kanta ko kuma abin da zai bayu ƙofa zuwa ga shirka. Haka abu na biyu, don a tsare addini ne aka hana bid'a da dukkan abin da zai bayu zuwa ga bid'a. Haka nan na uku, don a tsare addini ne duk wani ƙirƙirarren abu da baya cikin addini wanda aka ƙirƙire da sunan ibada ko bauta ko neman lada ko neman falala ko neman shiga a gurin Allah, matuƙar abin bai da nassi, to wannan abin wato an watsar da shi a addini. Saboda wannan a tsare addini ne ma Allah ya saukar da littattafai, saboda ya tsare addini ne ya aiko manzanni don su zo su kira. Saboda a tsare addini ne aka ce a tashi a yi jihadin yaɗa addini da kare addini. Saboda tsare addini ne ma aka ce wato a hana mutane yin wasa da addinin da izgili ga addinin da zagin addinin da ɓata addinin da shige da fice a cikin addinin. Saboda a tsare addinin nan ne kuma aka ya ce a nemi ilimi, a kuma yaɗa ilimi, a kafa ilimi, a buɗe makarantu, a buga littattafai, a yi laccoci, a buɗe site-site domin mutane su karanta addini, su fahimci addini. Zaka aka ce a yi karatu, a karanta, duka wannan domin a tsare addini ne. Sannan manufa ta biyu shine tsare rayukan jama'a, tsare rayuka. Saboda a tsare rayukan mutane ne aka ba wa rai kariya, aka ba wa rai tsari, aka ba wa rayukan mutane kariya, aka hana kisan kai, aka hana ta'addanci. Kakka kashe kanka, kada wani ya kashe ka, kada kai kuma ka kashe wani. Musulunci yasa dukkan rayuka masu alfarma ne, dukkan rayuka ababen tsarewa ne. In kaga an taɓa ran wani, to wani dalili ne na shari'a ya jawo, amma haka kawai don kuna da bambancin addini ko bambancin siyasa ko bambancin ƙabilanci ko bambancin yare, kawai ka je ka afkawa mutum da sara da duka da kisa da rauni, wannan addini bai yarda da shi ba, bai yarda da wannan ba. Ko waɗanda ba musulmi ba, sai da musulunci ya kasa su kashi biyar. Ya ce akwai almuharibu wanda yake yaƙi da mu, ko almuharabu wanda muke yaƙi da shi. Ya ce akwai almusta'aminu wanda muka bashi amana, akwai zimmiyu, akwai mu'ahad waɗanda aka yi alkawari da shi ko aka yi wata yarjejeniya da shi, akwai zimmi, akwai mu'ahad, akwai musta'amin, duka akwai muharib. Wannan shi ne kashi huɗu na waɗanda ba musulmi ba wanda musulunci yake hulɗa da su. Kowanne akwai da ake hulɗa da shi. Wanda ba musulmi ba ɗan ƙasa, da wanda ba musulmi ba baƙo, da wanda ba musulmi wanda ya zo kasuwanci ko ya zo hulɗar jakadanci ko ya zo yawon shaƙatawa ko ya zo ganin halin da ake ciki, wanda aka ba shi amana, aka ba shi biza, aka ba shi takardar zama don ya yi kasuwanci ko don ya yi sana'a, ba a ga wani mummunan abu tare da shi ya fito ba. A'a, ya zo ne don ya koyi ilimi ko don ya koyar da ilimi ko don ya kawo sana'a ko don ya koyi sana'a ko don ya ga yadda muke zauna da al'adarmu da addinin da zamantakewarmu, ya je ya ba da labari. Wannan a tsare mutuncinsa, a tsare lafiyarsa, a tsare dukiyarsa, kada wani ya bijiran masa ta hanyar zalunci ko cuta ko abin da ya kamata. Shine almusta'aminu. Sannan akwai almu'ahad wanda aka kula wata yarjejeniya ta zamantakewa tsakanin ƙasarmu da ƙasarsa. Muna da wata hulɗar jakadanci da aka sa wata yarjejeniya, 'yan ƙasarmu za su shiga ƙasarsu, 'yan ƙasar za su shigo ƙasarmu, za su zo su ga yadda muke zumune, mu ga yadda suke, akwai wannan yarjejeniyar. To wannan shine almu'ahad. Akwai azzimmiyu, zimmi wanda a nan aka haife shi ko nan ya zo ya zauna, ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne, ɗan unguwa ne, ɗan yanki ne, cikin ku ɗaya, garin ku ɗaya, unguwar ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, yankin ku ɗaya ko ƙabilar ku ɗaya, kawai bambancin ku addinin ku daban-daban ne. To wannan shi yana da haƙƙi na zimmi, a yi zaman amana da shi, a yi zaman mutunci da shi, a yi zaman alƙawari da shi. Akwai almuharib wanda ya ƙulla ɗamarar yaƙi da mu, yake son ya shafe mu. To wannan ko ba wanda zai tsaya yana kallo za a shafe shi, komai rashin zuciyarsa dole ya tashi aƙalla ya kare kansa ko ya tsare mutuncinsa ko ya tsare kansa. To duka waɗannan da azzimmiyu da almu'ahad da almuharib da kuma almusta'minu, duka waɗannan akwai yadda ake zamantakewa da su a musulunci. In an dawo cikin gida kuma, dukkan musulmi akan musulmi haramun ne da dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa. Kullul muslimi alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkan musulmi akan musulmi haramun ne da jininsa da dukiyarsa da Kuma mutuncinsa. Waɗannan wajibi ne a kare masa, wajibi ne a kiyaye masa, wajibi ne a tsare masa waɗannan abubuwa, kada a bari wani ya shiga mutuncinsa, ka a bari wani ya shiga dukiyarsa, kuma ka a bari wani ya shiga rayuwarsa. Wannan ba za a iya masa wani abu ba in ba kotu ce ta tuhume shi da wani laifi, ta ba shi dama ya kare kansa, ya kasa kare kansa, ta same shi da laifi bisa adalci, kuma ta yi masa hukunci na adalci ba, to a nan ne musulunci ya ba da dama a yankewa mutum hukunci ta hanyar ya yi zina, yana da aure, an kama shi da shaidu ko abin da ya kama da haka, ko ya kisan kai na ganganci ba a samu afuwa ko yafiya ko kuma kau da kai daga waɗanda aka aikata laifin sun nemi lalle sai an fitar musu da haƙƙinsu, ko kuma wato ainihin ya bar addini, ya yi ridda, ya fice daga addini, aka ba shi dama, aka ba shi lokaci, aka ba shi dama ya kare kansa, aka ba shi dama ya tuba, aka ba shi dama ya janye, ya ƙi janyewa saboda ba a wasa da addini. Ba za a tilasta maka ka shigo ba, ko ba za a yadda ka fita haka kawai ba tare da wato abin nan ba. To waɗannan abubuwa ne da duka aka yi su domin tsare rayukan jama'a, wanda shine abu na biyu da addinin musulunci yake. Saboda haka aka hana kisan ganganci, aka hana duk wani kisa da zai bayu zuwa ga, har ma aka sanya kisasi ga waɗanda ya yi don a hana kisan kai. Aka hana mutum ya je ya kashe kansa, wato mutum ya je ya ƙunar baƙin wake ko ya je ya suicide ko abin da ya kama da haka. Hakanan kuma an ma yadda saboda a tsare rayuka, in kana tsakar ibada kaga wani zai halaka, misali kana tsakar sallah kaga wani zai faɗa rami, ko kaga wani zai ji rauni, ko kaga wani zai kifa, an yadda ka yanke sallah ka je ka tsamuko shi. Ko kaga gobara ta tashi, ana sallah sai aka ga gobara ta tashi, to liman ya iya katsewa ya ce aje a kashe gobarar can, aje a kashe gobarar nan. Haka nan kuma mutum ya faɗa ruwa kana sallah ka hango shi, ko ka hango makaho zai faɗa rijiya kana sallah, an yadda ka yanke sallan nan ka je ka ceci wannan makahon. An yadda ka yanke sallan nan ka je ka taimaka wanda ya faɗa ruwan nan ko ya faɗa rijiya ko kuma ya faɗa cikin ko zai faɗa ko kafin ya faɗa ka je ka cece shi. An yadda gobara ta tashi an tada sallah, ba za a ce to ai ana sallah a bari gobara ta ci gaba da ci ba. An yadda a yanke sallan nan a je a kashe gobarar nan. Da duk waɗannan abubuwa wato suna nuna mana yadda musulunci ya ɗauki mahimmancin rai. Haka kuma saboda wannan ne aka halatta wanda ya shiga tsanani ma ya ci mushe, ya sha giya, ya ci duk abubuwansa, ya ci alade, saboda zai mutu babu abinci sai naman alade, ko zai mutu babu ruwa sai giya, ko zai mutu babu abinci sai naman jaki. In bai ci naman jakin nan ko naman aladen nan ba, zai iya mutuwa ko zai iya faɗawa. To an yadda an halasta masa, famanu tura ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi. Haka duk wani abu da zai bayi zuwa ga cutar da rai ko halakar da rai ko kuma wato a sanya rai cikin hatsari, to musulunci bai yarda da wannan abun ba. Ko abin da za a ci ne a mutu, ko abin da za a sha ne a mutu, duka waɗannan abubuwa musulunci ya hana su. Hatta ma abubuwan da zai bayi zuwa ga rashin lafiyan da zai bayi zuwa ga kamuwa da ciwo, duk an toshe wannan. Mutumin da bai da lafiya an halasta masa ya sha azumi, wanda ba zai iya sallah a tsaye ba an yadda ya a zaune, wanda ba zai iya a zaune ba an yadda ya a kwance. Gashi ba a sallah a kwance, amma saboda ba ka da lafiya an yadda ka yi a kwancen. Gashi ba a yin sallah wato a jingine, amma saboda rashin lafiya za ka iya jinginar. Duk abubuwan da suke na ciwo na larura, wato waɗanda za su bayu zuwa ga ƙaruwarsu ko faɗaɗuwarsu ko rashin warkewa da wuri. Hatta ruwa mai sanyi ma ka tabbatar cewa an kai alwala da shi ko kai wanka da shi za ka kamu da ciwo, ko kana da ciwon zai ƙara yawan ciwon, ko zai kawo jinkirin warkewa a cikin ciwon, an yadda wato ka bar wannan ruwan ka yi taimama. Hakanan kuma wato a ga ruwa lokacin sallah yayi, ga ruwa kuma kana jin ƙishirwa, idan ka yi alwala da ruwan ba wanda za ka sha, to an yadda ka sha ruwan ka yi taimama. Ko kuma ga ruwan amma yayi tsada, ko kuma ga ruwan amma yana guri mai hatsari kamar zakoki ko ɓarayi sun yi kwanton ɓauna a wajen ruwan, in ka je ɗiban ruwan wani naman dawa yana ciki kamar kada, ko kuma yana waje kamar zaki, sun yi kwanto suna jiran wani ya zo shan ruwa. In ka ga wannan hatsarin za ka iya haƙura ka je ka yi taimama. Haka kuma ko ka ga cewa akwai wani ko tsada ko rashin lafiya ko hatsari, duka waɗannan an yadda saboda a tsare maka rayuwarka, an yadda cewa ka abin nan. Haka na abu na uku shine tsare hankali. Hankalin nan namu da wato Allah yake cewa don ku yi hankali, ko ga masu hankali, ko mafi yawansu ba su da hankali. To wannan hankalin Shi ma yana cin abu na uku da musulunci yake kiyayewa, ke tsarewa. Saboda haka ne duk wani abu da zai kawo shubha ko ya kawo ruɗu ko ya kawo hayaniya ko ya kawo wato abin nan rikicewar hankali, duka wannan wato shari'a ta hana shi. Haka duk abin da zai kawo maye ko ya kawo marisa ko ya kawo tambele, sawa'un tambele ne na kayan shaye-shaye ne ko zuƙe-zuƙe ne ko kuma allura-allura ne ko sha ne ko shaƙawa ne ko allura ne ko waye, mutuƙar zai gusar da hankali ko zai ɓatar da hankali ko zai rikita hankali ko zai dama hankali ko zai kawo ruɗu a cikin hankali, duka wannan shari'a ta hana domin mutane zama cikin hayyacinsu. Haka duk wani abu mutashabi da mutum zai bi, wani abu mai rikici wanda zai ruɗe ƙwaƙwalwarka ya kawo maka ruɗu ya sa ka zama cikin hayaniya, to wannan shi ma duka an hana wannan. Haka duk wani littafi da ƙasar yana ɗauke da cuta ko ciwo ko wani rigima ko tashin hankali ko yana zuga mutane su bore ko su tashin hankali ko su tawaye ko su rigima ko a zubar da jini ko a yi rigima, duka waɗannan yana cin abu na uku da ya kamata a kiyaye. Sannan abu na huɗu shine kare mutunci. Musulunci cikin manufofinsa akwai kare mutuncin mutane. Ya hana cin mutunci, ya hana ƙage, ya hana sharri, ya hana ɓata suna, duk ya hana yin annamimanci, ya hana yin giba. Duk wani ya ɗauki magana wani ya kai don ya ɓata tsakaninsu. Ya yi kice a kiyaye harshe daga dukkan mugayen maganganu kamar zagi ko la'anta ko ƙage ko sharri. Hakanan kuma duk ya ce a kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Hakanan ya hana duk wani abu da zai taɓa mutuncin mutum na abin da ya shafi kiyaye al'aura, ya hana zina, ya hana luwaɗi, ya hana maɗigo, ya hana bin dabba, ya hana amfani da ɓangaren jikin mutum ko amfani da sex doll da duk wani abu da za a ga mutum cewa bai yi mutunci ba ko bai yi kirki ba ko abin da ya ba daidai ba ne. Ya hana kuma wato yin ƙazafi, har ma aka sa doka mai tsanani akan wanda yau ƙazafi. Kuma ya hana bibiya al'auran mutum ko yi masa bincike ko bin diddiginsa ko munana masa zato ko kuma bincike a kansa. Kai ba gwamnati ba, kai ba hukuma, kai ba kowa ba, ka tashi kawai kana bincike akan mutum wai yayi ƙiba ko ya rame ko yayi baki ko yayi fari ko ya samu ko ya rasa ko yayi farin ciki ko ya baƙin ciki ko yayi dariya ko yayi kuka ko yana nan ko baya nan ko yayi sama ko yayi ƙasa ko me ai shafe ka da duk waɗannan abubuwa da ba haƙƙinka ba ne kai wa mutum wannan binciken. An hana ka tajassus, an hana ka tahassus, an hana ka su'uz zanni. Duka waɗannan domin a kare mutuncin mutane ne, kowa ya zauna cikin mutuncinsa. Saboda wannan ne ma aka wajabta hijabi ga mata, aka kuma wato cewa lalle mutum ya rufe tsiraicinsa saboda kada ya tafi ana ganin tsiraicinsa, ana ganin sawawa mara kan gado. Aka hana luwaɗi, aka kuma sanya matsi tsananin ukuba akan zina da luwaɗi. Haka nan kuma duk abin da zai bayu zuwa ga aikata haramun ɗin nan, kamar wato halwa da wacce ba maharaman mutum ba da makamantansu, da su tabarruji da cuɗanya maza da mata da sauran abubuwa irin waɗannan waɗanda malamai suka faɗa, duka ana yi ne domin a kare mutunci, domin a kare daraja. Shi sa aka hana mace ta sa turare in za ta fita, aka hana mace ta bayyana tsiraicinta in za ta fita, aka hana mace ta bayyana kwalliyarta in za ta fita, aka hana mace ta dinga rangwaɗa muryarta a waje in ta fita, aka hana mace ta keɓanta da miji da maharaminta ba in ta fita, aka hana mace ta gaisa ko ta cakuɗa da wanda ba maharaminta in ta fita, aka hana mace ta gaisa da wani ko ta keɓanta da wani ko ta cuɗanya da wani ko ta sa turare ta fita tana ƙanshi na waje, ko ta yi tana rangwaɗa murya a waje, ko ta bayyana tsiraita a waje, ko ta bayyana kwalliyanta a waje. Duka waɗannan guda bakwai an yi ne don a kare mutuncin mata. Kuma aka ce idan mutum ya zo zai shiga gidan wani, ya nemi izini tukuna, ya sallama, ya sanar da shi zai zo, kada ka zo ka faɗa mutum gida. Haka hana leƙe ta tsagin ƙyaure ko ta bayan taga. In ka zo ma kaka kalli ƙofar gidan mutum, ka kwankwasa ka koma gefe, sannan ka nemi izini. In ya ce ka shigo, ka shigo. In ya ce baya buƙatar shigowarka, ka yi tafiyarka. Duk wannan saboda a kiyaye mutuncin mutane ne aka yi wannan. Sannan abu na biyar shine kiyaye dukiya. Musulunci da cikin manufofinsa akwai kiyaye dukiyar mutane. Baya bari a yi wasa da dukiya. Duk wani hanya da zai kai zuwa ga cin dukiya ko ɓata dukiya ko lalata dukiya ko ƙwace dukiya, ya hana fashi, ya hana sata, ya hana ƙwace, ya hana zamba, ya hana ha'inci, ya hana cin kuɗin ruwa, ya hana algus. Duka waɗannan hanyoyi ne na zamba da damfara da cin mutuncin mutane da sojan gona. Duka musulunci ya hana wannan domin ya tsare mutane dukiyarsu. Haka duk abin da zai jawo a lalata dukiya ko a yi almubazziranci ko a yi ƙwauro, to duka shari'a ta kiyaye su, ta hana su. Kada mutane su ji dukiyarsu a tsakaninsu da ɓarna. Kada kuma wato hanyoyin da Allah ya haramta na cin kuɗin ruwa da algus Da cin haƙoƙin jama'a da dabaru na cuta, haka nan caca da ƙwatar dukiyar mutane da kuma duk wani ƙulla ciniki da yake da haramci a ciki ko akwai jahala. Hakanan almubazziranci da ɓarna, duk wannan shari'a ta hana domin ta tsare dukiya. Abu na shida daga cikin manufofin shari'a musulunci shine haɗa kan jama'a, a samar da fahimtar juna, a samar da haɗin kai, a samar da wato al'umma ta zama dunƙulalliya, mulmulalliya, curarriya a guri ɗaya, a zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. To wannan yana daga cikin manya-manyan manufofin addinin musulunci. In aka ce dole sai an daina saɓani sannan za a haɗa kai a tinkari wani abin da kowa iya yarda da shi, ko a tsare kai ko a tsare wani abin da kowa iya yarda da shi. To in ba a yi wannan ba, an dinga rabuwa kenan, an dinga rabuwa kenan. Dukkan waɗannan wato jama'a da muke da su, babu wanda bai da rikicin cikin gida. In ɗariƙa ka shiga Tijjaniya, akwai rikicin cikin gida. In Ƙadiriya ka shiga, akwai rikicin cikin gida. In Izala ka shiga, akwai rikicin cikin gida. In Shi'a ka shiga, akwai rikicin cikin gida. In wato ainihin ma waɗanda ake cewa Ƙur'ani ko in Ƙalaƙato ka shiga, su ma suna da rikicin cikin gida. Babu wani abu da babu rikici a cikin gida. To waɗannan rikicin na cikin gida ba shi kansa ba za ka iya ware shi cikin sauƙi, balle kuma a fito da abu na waje. Kowane ɓangare a cikinsa shi ma ya rarrabu. Kowane ɓangare a cikinsa shi ma ya rarrabu. Duk kuma waɗannan abubuwa rashin uzuri ne da rashin fahimtar juna da rashin tattauna abu cikin hikima da basira da azanci da saka hankali da saka hangen nesa. Dole sai an yi haƙuri da juna, dole sai an fahimci juna. Akwai manya-manyan saɓanin da za a iya kau da su, akwai kuma ƙananan saɓanin da ba za a iya kau da su ba, sai dai kowa ya fahimci dalilin da ya sa kowa yake yin abin. In ya so abin da za a ba mutum uzuri a bashi, wanda za a ci gaba da masa wa'azi kuma da faɗakar da shi a ci gaba, don ba za a ce kuma dan za a haɗa kai a ce a daina yaƙar ɓarna ko a daina bayani akan illar ko bid'a ko shirka ko manya-manyan saɓo wanda malamai suka yi babuka akai suka bayyana illarsu, kamar babin ridda. Kowane manyan littafi a Muktasar akwai babin ridda, a cikin Aƙaraba akwai babin ridda. Duk waɗannan suna bayyana munin ridda ne da kuma wanda ridda yake nufin ficewa daga addinin musulunci ta hanyar ƙudire wani abu ko yadda da wani abu ko ƙin yadda da wani abu ko faɗa wata magana ko aikata wani aiki ko barin wani abu. Waɗannan abubuwan guda huɗu in ana bayanin ridda su zaka ga suna kaiwa suna komawa. To da haka yadda za a haɗa kai a fahimci juna, ko da ba a ware matsala gaba ɗaya ba, a tunkari matsalar da za ta shafi kowa, matsalar da za ta cinye kowa, matsalar da za ta hau kan kowa, matsalar da take wa kowa barazana, a haɗu a iya wannan gurin a taru a kau da ita ko kuma a taru a yaƙe ta ko a taru a fito na fito da ita. Wannan yana cikin manya-manyan wato manufofi na addinin musulunci. A samu mutane zama kalbunyan ya shuddu ba'dahu ba'da, ya zama an haɗe guri guda, duk abin da zai bayu zuwa ga rarrabuwar kai, zuwa ga fitina, zuwa ga tashin hankali, zuwa ga daru, zuwa ga faɗa, zuwa ga kai hare-hare, duk waɗannan wato ba a yarda da shi ba, kamar husuma, kamar jayayya, kamar haɗin fitina, kamar ta'assufanci ga mazhaba ko ga ɗariƙa ko ga ƙungiya. Ka ji cewa ɗariƙa ka ce kaɗai gaskiya ko ƙungiyar ka ce kaɗai gaskiya ko ɓangaren ka ne kaɗai gaskiya. To waɗannan abubuwan za su bayu zuwa ga ɓarna wacce za ta yi faɗi ta cinye kowa da kowa, ko rigima ƙabilanci ko mazhabanci ko ɓangaranci ko kuma wato ainihin wato a saka wato sukan nasaba, ko kuma mutum ya ce sai ya jingina kansa ga wani ɓangare, ko kuma sai ya jingina kansa ga wata ƙungiya ta bid'a, ko kuma sai ya jingina kansa ga wani abin da yake musulunci bai yarda da shi ba. Duka waɗannan abubuwa suna kawo wato rarrabuwa tsakanin mutane, tun daga haɗa fitina, yanke zumunta, abin nan wato suna duk waɗannan suna kawo tashin hankali. Da haka musulunci ya ce a yi afuwa, a yi haƙuri, a kuma haɗa kai, a kuma riƙe sunna, a riƙe koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin mummunan zato da ake samu da bincike da bibiyar kowa da ƙarya da rashin neman ilimi da kuma rashin juriya da rashin haƙuri da saɓanin juna, duka waɗannan yakan bayu zuwa ga samun matsala da kuma rashin wato ta ido. To wannan ita ce wato maƙasidu shari'a. Ita shari'ar musulunci waɗannan su ne manufofinta. Wato manufofin shari'ar musulunci, in ka duba duka dokokin da aka yi a shari'ar musulunci da duka umarnin da aka yi dan a tsaro waɗannan abubuwan guda biyar ne. In ka ɗauki tsara addini, duk littafin da ka duba ga akwai kitabu ɗaharati, Ƙarƙashin kitabu ɗahara zaka ga akwai ladabin shiga ban ɗaki, akwai ruwa mai tsarki, akwai asuwaki, akwai alwala, akwai wankan janaba, akwai wankan haida, akwai wankan nifasi, akwai taimama, akwai alwala, akwai abin da ke warware alwalar, har zuwa a shiga sallah, a shiga sallah ta farilla da ta nafila, da abin da ke ɓata sallah da abin da ke gyara ta. Sannan a shiga azumi, shi ma ga rukunansa, ga sharaɗin azumi, ga abubuwan da suke tabbatar da ingancin azumi, ga abubuwan da suke lalata azumi, ga sharuɗan azumi, ga rukunan azumi, ga farillan azumi, ga sunnonin azumi, ga mustahabban azumi, ga abin da yake ɓata azumi, ga waɗanda aka yi musu uzuri su sha azumi su rama, su sha azumi su ciyar, su sha azumi ba rama ba ciyarwa, su sha azumi saboda wata larura. Haka in ka shiga zakka, ga mai bayarwa, ga mai karɓa, ga abin da za a bayar, ga abin da za a karɓa, ga adadin abin da za a cire, ga abubuwan abin da za a bayar, ga adadin abin da ake so a bayar, ga lokacin da ake so a bayar, ga sharaɗin abubuwan da ake fitarwa da zakka. Duka waɗannan abubuwa don a tsare addini. In ka shiga batun haji, ga wanda haji ya zama wajibi a kansa, ga sharuɗan zuwa haji, ga rukunan haji, ga kun farillan haji, ga mustahabban haji, ga sunnonin haji, ga wajibobin haji, ga yadda ake aikin haji, ga abubuwan da suke ɓata haji, ga abubuwan da suke rage ladan haji, ga abubuwan da suke maimaita a maimaita aikin haji, ga abubuwan da suke sawa haji ya lalace. Duka waɗannan an yi bayani ne a waɗannan babukan tun daga a kitabul ɗahara har ka zo kitabul hajji. Duka waɗannan babukan da kake karantawa akan sallah, azumi, zakka, haji, duka kana yin su ne don ka tsare addininka. Hakanan da ka shiga babin aure, za ka ga manufa aure, hikima aure, hukuncin yin aure, fa'idar yin aure, wanda ya kamata aura, wanda ya kamata ya aura, ya ake yin aure, ya ake ɗaurin aure, menene sadaki, menene siga, wane ne waliyi, ya ake tariya aure, ya ake haihuwa, ya ake yin saki, ya ake yin fasko, ya ake yin ɗalaƙu, ya ake yin kaza. Duka waɗannan hukunce-hukuncen su kul'i su waye su waye, duka su kuma suna cikin babin wato hibzul irt, kare mutunci da kare nasaba. Duk aka tsara waɗannan abubuwan a cikin aure. In ka shiga kasuwanci, shi ma tun daga kan mai siye da mai siyarwa, da abin da za a siya da abin da za a siyar, da lokacin siye da lokacin siyarwar, da ƙa'idodin siyan da siyarwar, da abin da aka haramta siyarwa, da nau'in kasuwancin da aka halatta da wanda aka haramta, da wanda aka yi shiru a kansa, da wanda yake karɓar canji da wanda baya karɓar canji. Duka waɗannan ka koma za ka ga cewa cikin maƙasudin shari'a za ka ga an yi ne domin a tsare wato ainihin dukiyar jama'a, kada wani ya ci dukiyar wani, kada wani ya tambaɗar da dukiyar wani, kada wani ya lalata dukiyar wani, kada wani ya ƙwace dukiyar wani, kada wani ya sai ɗara akan dukiyar wani. Aka tsara harkar kasuwanci. In ka shigo babin hudud, duka hudodin nan guda bakwai, haddin nan sawa'un haddi ne na ridda, ko haddi ne na zina, ko haddi ne na sata, ko na shan giya, ko na zina, ko na wato ainihin haddi ne na shan abin da ya shafi kare mutunci, ko kuma haddi ne da ya shafi sawa'un haddi ne mai iyaka wanda shari'a ta yi iyaka, ko haddi ne da ake ijtihadi, ko kisasi ne na tsara rayuka da makamantansu. Duka waɗannan ka koma zaka ga su ma suna kare maqasidu shari'a ne. Misali, haddin ridda don a tsare addini ne, haddin shan giya don a tsare hankali ne, haddin zina don a tsare mutunci ne, haddin mutunci don a tsare shi ma mutunci ne da nasaba, haddin wato abin a kisan kai don a tsare rayuka ne. Duk kaga waɗannan hudud ɗin gaba ɗayan ka kalle su zaka ga suna yi wa maqasidu shari'a hidima ne. Kowanne sai kaga cikin ɗayan biyar ɗin yake karewa ko yake kiyayewa ko kuma yake haɓakawa ko kuma yake bunƙasawa. To haka nan ka dawo ɓangaren abin da ya shafi shari'a, tun daga naɗa alƙali da siffofin alƙali, da yadda ake shari'a, da yadda ake adalci a shari'a, da yadda ake gudanar da shari'a, da dokokin da haka suka hau kan shari'a, da yadda ake gudanar da ita. Duk in ka duba za ka ga makasudinsa shine a yi adalci, kuma adalci me yake kawo shine zaman lafiya. Kaga shi addini, shi yasa aka ga adalci ba shi da addini. Adalci wato abin da muke nufi ba shi da addini, ba za ka yi amfani da addinin wani ka cuce shi ba saboda bambancin addini. In adalci ya zo, kamar musulmi da wanda musulmi suna faɗa, sai zama wanda ba musulmi ba ne yake da gaskiya. To duk da ba musulmi ba ne shi, dole ne a bashi gaskiyarsa, a bashi adalcinsa. Ba za a ce ai kai ba musulmi ba ne, duk da kai ne mai gaskiya, amma tunda baka musulunci za a cuce ka. Wannan musulunci bai yadda ba. Dole a bashi haƙƙinsa, dole a bashi gaskiyarsa, dole a yi masa adalci, sawa'un akwai bambancin addini, ko bambancin ƙabila, ko bambancin siyasa, ko bambancin jinsi, ko bambancin al'ada. Duka waɗannan baya tasiri wajen zartar da abin da ya shafi wato adalci da kuma kira zuwa ga adalci. Kaga wannan shine wato manufofi. To shari'ar musulunci an taɓa yin ta a ƙasar nan can can baya, tun kafin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo akwai musulunci a ƙasar nan, kuma jama'a sun yi ƙoƙari wajen wallafe-wallafe da rubuce-rubuce Da kuma kira zuwa ga addini da karantar da addini da wayar da kan jama'a kan addini da karatuttuka da malamai duka akwai a ƙasar nan. Amma wasu al'adu suka shigo da wasu dalilai, sashe Usman Dan Fodiyo ya zo ya sake jaddada addinin Musulunci. Bayan ya tafi, Turawa suka zo. Da Turawa suka zo, su ma suka zo suka kawar da duk wannan tsare-tsare. Na farko suka cire yaren Larabci, suka cire shari'ar Musulunci, suka cire duk wani abu shari'ar Musulunci, sai suka yi mata wato shiga ruwa kaka jiƙe, ɗaukanni kaka taɓa ni. Ma'ana a je a yi shari'a amma akan kawai abin da ya shafi rayuwar mutum ta ɗaiɗaiko, wato personal life ɗin mutum kawai, al'ahwal shakhsiyya, wato banda abin da ya shafi hudud, banda abin da ya shafi sauran manya-manyan laifuffuka ka aiwatar da shari'a Musulunci a nan, sai irin abin da ya shafi mutum akan kansa, kamar aure, kamar kasuwanci, kamar abin da ya shafi wato gado da makamantansu. Amma sauran manya-manyan abubuwa duka waɗannan ba a ba Musulunci ƙarfi ya amfani da su ba, ko kuma ba a ƙarfafa su ba, ko ba a ba su kima yadda ya kamata ba. To waɗannan abubuwa su ne suka jawo abubuwa suka taɓarɓare. Kowa ya dai ya haƙura, an kafa ƙungiyoyi, kowa yana amfani da ƙungiyarsa wajen wa'azi, ƙungiyarsa wajen karatu, ƙungiyarsa wajen yaɗa addinin Musulunci. Haka aka yi ta tafiya, babu wani abu da ya taso tun daga wannan lokaci har zuwa lokacin da Turawa suka ba da 'yancin kai, shekara 1960. Daga wannan lokaci har zuwa shekara ta 2000, wato kamar shekara 40 kenan, babu wani abu sai dai yunƙuri na ya kamata a yi gaskiya, ya kamata a yi adalci, ya kamata a yi amana, ya kamata a yi shari'a, ya kamata kowa dai yana faɗar ra'ayinsa ɗaiɗaiku. Daga wannan shekara ce ta 1999 maganar shari'a Musulunci ta taso a arewacin Najeriya, wanda aka fara a Zamfara. Wannan abu ya tada ƙura, ya tada abubuwa da dama, an yi maganganu, an je kotu tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, an yi ɗauki ba da wanda ya saurari jawabai da tsohon gwamnan Zamfara Yariman Bakura akan abubuwan da aka fuskanta da matsalolin da aka fuskanta da darun da aka yi da kai ruwa rana da aka yi ta yi, ya san cewa ba ƙaramin wahala aka sha ba akan maganan wato ainihin wato shari'an nan, yadda aka ƙiyarda da ita daga ciki da waje, har dai aka yi nasara, abubuwan suka zo suka fara. To amma ba samu ƙarfi ba, ba samu goyon baya ba, ba su ɗore ba. Sai aka yi wa shari'ar wato irin fahimtar da ya kamata a ce an wa shari'a shine a aiwatar da ita a ɓangarorinta duka, ko da a ce ɓangarori ba wai na raya ɗan adam, domin ta shari'a Musulunci ta zo ne ta raya mutum. Sai aka yi ta ƙoƙarin kawai yadda za a sa hudud, maimakon a ce to meye mahangar tattalin arziki ta mahangar shari'a, menene mahangar zamantakewa ɗan adam ta ɓangaren shari'a, menene mahangar raya ƙasa ta ɓangaren shari'a, menene mahangar wato tallafawa mutane akan harkar ilimi da gina makarantu da raya ƙasa, yadda mutane za su ji ma suna jin Musulunci ya musu wata gata, ko ya musu wani alheri, ko ya assasa musu wani abu, ya ba su ilimi, a ƙarfafa mutane su ma san addinin, su ma san shari'ar, a buɗe jami'o'i, a buɗe manyan makarantu, a yi alƙalai kwasa-kwasai, a karantar da jama'a, a ilimantar da su yadda ba za su guji abin ko su ƙyamaci abin ko su nuna ƙiyayya su ga abin ko rashin yadda da abin ba. Duk sai ya zama cewa wato abubuwan suka zo ba su daɗe ba suka fara taɓarɓarewa. Ɗan abin da ya ragowa a cikin jihohin nan guda 12 da ake magana an fara ko an ƙaddamar da kundin shari'ar Musulunci, ba fa ana aiwatar da shari'ar ne 100% ba, wasu ɓangarori ne na shari'a ake amfani da su. Wannan ya jawo ake ta samun ƙalubale daga ciki da waje akan cewa akwai wasu jihohi guda 12 da suke aiwatar da shari'ar Musulunci wanda ya kamata a taka musu birki, ya kamata a hana su, ana ta surutai, ana faɗan maganganu. Kuma in ka duba waɗannan jihohi guda 12, in banda wannan rigingimin da aka samu na wato 'yan ta'adda da suke zubar da jinin mutane, suke kashe mutane, suke yanka mutane, suke ƙona mutane, suke filla kawunan mutane da rashin imani, wanda kuma wannan abin ba iya Najeriya ba ne, fitina ce ta samu duniya ga baki ɗayanta. Kusan rabin duniya ta faɗa cikin waɗannan. Ba mu kaɗai ba ne nan, ba kuma don ana shari'a a Najeriya ko a jihohi 12 na Najeriya ne aka samu irin waɗannan ba. Wannan abubuwa suna nan a ƙasashe daban-daban ma da ba ma ruwansu da irin waɗannan abubuwa. To an samu irin waɗannan, an samu rigingimu a ƙasashe, an ruguje ƙasashe. Mu duba yadda Libya take da da yadda Libya take yanzu. Mu duba yadda Sudan take da da yadda Sudan take yanzu. Mu duba yadda Iraki take da da yadda Iraki take yanzu. Mu Mu duba yadda Siriya take da da yadda Siriya take yanzu. Mu duba yadda Palestine take da da yadda take yanzu. Mu duba sauran ƙasashe da suka samu irin waɗannan, waɗanda mafi yawansu duk na musulmi ne, suka faɗa cikin irin waɗannan rigingimu da sauransu. To, amma abin takaici shine su waɗanda suke so daga waje su taimaka mana don a samu wato aminci, a samu lafiya, a samu zaman lafiya, a samu ilimi, a samu wayewa, a samu ƙasar noma, a koyi sana'a. Kullum muka faɗa rikici sai su ƙaro mana wani rikicin. Saboda mu ɗin nan da Allah ya mu, wato akan arziki muke rayuwa, akan dukiya muke rayuwa, akan kuɗi muke rayuwa. Allah ya cika ƙasarmu da albarka, albarka ta fito, albarka ta kwanta a cikin ƙasa, mutane masu albarka, ƙasa mai albarka, yanayi mai albarka. Ba mu da ambaliyar ruwa, ba mu da cin wato abin nan, ba mu da cin sahara, ba mu da girgizar ƙasa, ba mu da aman wuta, ba mu da sanyi mai mako-mako mai cin jiki irin wanda ake yi a sauran wasu yankuna. Duk waɗannan abubuwan Allah ta'ala ya kare mu daga duk waɗannan annoba. Annobanmu babba shine shugabanci da ba mu da shi mai inganci. Shugabanci da ba mu da shi mai inganci, haɗin kai da ba mu da shi mai inganci, gaskiya da adalci da son juna da ba mu da shi mai inganci, hassada, ƙeta, mugunta, sharri, ninkufurci, ƙiyayya, hassada, rigima, duk ta riga ta cinye mu gabaki ɗaya. Saboda haka ko wani ya zo ma ƙara samu kawai zai yi, tunda ba ma son juna, ba ma girmama juna, ba ma mutunta juna, ba ma ba juna uzuri. Kowa so yake ga ɗan uwansa ya faɗa cikin wata musifa. ‘Yan kasuwa mu sun ƙi su haɗa kai, malaman mu sun ƙi su haɗa kai, ‘yan siyasa mu sun ƙi su haɗa kai, sarakunan mu sun ƙi su haɗa kai. To balle talaka ina zai haɗa kai? Sarakuna sun ƙi su haɗa kai, dukkansu a rarrabe yake. Malamai sun ƙi su haɗa kai, su ma kansu duk a rarrabe yake. Na kowane ɓangare kuma a cikin kowane gida akwai wannan rarrabuwar. Kowane gida yana da wannan rarrabuwar. Ko ina ka shiga sai ka samu cikin shi ma a farfashe yake. Ɗaki ɗaki ne, kamar gida ne, sai ka shiga sai ka ga ashe akwai ɗaki ɗaki. In ka shiga ɗaki ma zai ga akwai saƙo saƙo, akwai lungu lungu, akwai kowace lungu kuma wani ya tsaya ya ja daga a ciki. To malamai kenan. ‘Yan kasuwa sun ƙi su haɗa kai, kasuwancin yayi ƙarfi su taimaka su taso da na ƙasa. Manyan ma faɗa suke a tsakaninsu balle ƙanana. To haka nan kuma 'yan siyasa su ma sun ƙi su haɗa kai. Wannan ya zagi wannan, wannan ya tura ya ba da kuɗi a ci mutuncin wannan, wannan har ma malamai su ma sun fara shiga irin wannan. Wani ya sa almajiransa su ta zagin wani malami, shi ma wannan ya sa almajiransa su ta zagin wani malami. Duk abin da wancan ya na kuskure daidai ne, duk abin da wancan ya na daidai kuskure ne. To in aka tafi a haka, ƙara wa kanmu rauni muke, ƙara karya kanmu muke, ƙara ciyar da kanmu baya muke yi. Wannan abun ba zai fitar da mu ba. Saboda haka kullum za mu yi ta ganin abubuwa ba yadda suke tafiya ba, ko za mu yi ta ganin su da ban mamaki. Wannan ƙasa tamu ƙasa ce mai albarka. Ƙasa ce da Allah ya mata arziki ta yawan mutane. Yawan mutane arziki ne idan an iya sarrafa yawan mutanen ta hanyar ba su ilimi da koya musu sana'a da ba su tarbiyya da kishin ƙasa. Ai China suna da yawa, amma ba su da talauci. India suna da yawa, yau su suka yaƙe su suka riƙe harkar likitanci da harkar kwamfuta a duniya. Duk inda ka shiga a harkar kwamfuta a duniya kaf, Ingila ne, Amerika ne, in ka je sai ka tarar masana kwamfuta Amerika da Ingila da waye duka mafi yawansu mutanen Indiya ne, daga wannan yankin suka fito. Su suka riƙe likitanci, su suka riƙe harkar wato abin nan information technology, su suka riƙe computer science. Haka nan ka je mutanen China su suka riƙe sana'o'in hannu, komai yi suke yi, komai. Babban rigar nan kai wasa sai kaga 'yar China, hular nan da kake gani zanna bukar sai kaga 'yar China, rini sun iya, babban riga sun iya, wato abin nan kufta ɗin nan duk yowa suke yi. Sun iya komai kake, ko kunun zaƙi kace 'yan China su yo maka, su yo maka fura, su yo maka wato miyar kuka da miyar taushe da duk 'yan China wallahi ka bari sai sun ƙwace ma miyar, sun ƙwace tuwon, sun ƙwace kunun, sun ƙwace zogalen, komai a dinga kawo maka daga China. Sai an wayi gari nan gaba muka yi sakaci sai dai ka dinga shan miyar gwangwani 'yar China, tuwon gwangwani ɗan China, abin nan wato zogalen gwangwani ɗan China da sauransu. Mu mun tsaya kawai sai abubuwa muke taiwa junanmu, sarki ya hana dawa tsayuwa, felle juna muke yi, kada juna muke yi. Kuma bala'i ya taho, mutane sun maida abin wasa, sun maida abin ɗan Najeriya ne kaɗai za a ce za a kawo masa hari, za a ce za a kawo masa abin nan, amma ya maida abin comedy. Wani har ya ce a sai gwafa, wai da gwafa za a yi faɗa. Gani? Sai hotuna ake yi na ban dariya, abin ma ya zama abin dariya, ba abin da ya shafi ɗan Najeriya. Shi gani yake ya gama shan wahalar duniya, duk wahalar da za a ƙaro masa ma ba ta kai wacce yake ciki ba.
Da haka dan kawo ɗan Najeriya barazana cewa za ka kawo masa hari, shi a cikin harin yake, jiran ma harin yake, shi bai ma san me ake yi ba. Ya mai da abin wasa, mai abin comedy, ya mai da abin takaici. So waɗannan abubuwa duka shugabanci ne kawai. Waye shugaban malamai na Najeriya wanda zai ce duk malamai ku taho? Waye shi? In ma ka ce to ba malaman Najeriya gaba ɗaya ba su da uba gaba ɗaya da zai ce su taho su taho, ku zauna ku zauna, ku tafi ku tafi, ku haɗa kai su haɗa kai, ku yafe juna su yafe. In babu, to kowace ƙungiya ka shiga, wa zai kirawo ƙungiyar gaba ɗaya ce mata ku zo ina kiran ku? A kowace ƙungiya, cikin ƙungiyar kowace a rarrabe yake. To kaga ashe lokacin da musulmi ba su da shugaba ɗaya da suke girmamawa suke mutuntawa, wanda zai ce su yi su yi, ya ce su bari su bari, ya shige musu gaba wajen haƙoƙinsu, to kaga akwai matsala babba. Waye shugaban 'yan kasuwa namu wanda duk 'yan kasuwa suna girmama shi, suna mutunta shi, suna masa biyayya, wanda in ya ce duk 'yan kasuwa su haɗu domin a yi kaza kaza, wanda ya karye a tada shi, wanda ya rikice a gyara masa, wanda bai iya ba a koya masa, wanda ya samu ya ba wanda bai samu ba, a tashi a gina kasuwancin gaba ɗaya mai haɗin kai mai ƙarfi. Kowa so yake ji wani kwastam ko wani bala'i ya faɗa ɗan uwansa yana kasuwa shi ya ji daɗi. Sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya kiyaye su ba su da wannan muguntar a ransu. To kaga wannan shi ma matsala ne. Haka 'yan siyasa kullum sun kasa haɗa kansu, kansu a rarrabe yake, fitintunu ya yawa tsakaninsu, kowa ya biya kuɗi a shiga rediyo a zagi wancan, a ci mutunci wancan, a ma wancan ƙage, a ma wancan sharri, ɓata ma wancan suna. Kullum sai tsallake tsallake ake, wannan ya tsallaka gaba, wannan ya tsallaka yamma, wannan ya tsallaka kudu, wannan ya tsallaka arewa, wani ya tsaye sama, wani ya ƙasa, wani ma ya ci da baka. Haka ake ta tafiya, wato babu tsari, babu manufa da sauransu, ba wani shugaba wanda ake biyayya ƙwaya ɗaya ake girmamawa, kowa ya taso so ake a kai shi ƙasa. Wannan shine matsala. Haka 'yan boko, in ka shiga cikin 'yan boko su ma haka suke, in ka shigo cikin malamai su ma haka suke, in ka shiga cikin 'yan kasuwa, ka shiga cikin 'yan siyasa, ka shiga cikin sarakuna, balle talaka da shi kawai soke a gaya masa me zai yi. To shi ma an rarraba kansa, kowa ya tsoma baki cikin harkar da ba tasa ba, kowa ya shiga cikin harkar da bata shashi shi ba. In ana maganar malamai wanda ba ya tsoma baki, ana maganar magani wanda bai san magani ya tsoma baki, ana maganar tattalin arziki wanda bai san tattalin arziki ya tsoma baki, ana maganar tsaro wanda bai san tsaro ba ya tsoma baki, ana kowa sai kaga ya tsoma baki akan fannin da ba nasa ba, ya shiga ɓangaren da ba nasa ba. To kuma shiga kowane ɓangare da ba naka ba shi yake jawo waɗannan fitintunu, shi ya jawo reni yayi yawa, aka zubar da girman malamai, aka zubar da girman sarakuna, aka zubar da girman shugabanni. Kowa yana iya zagin sarkin musulmi, yana iya zagin sarakuna, yana iya zagin malamai. Kowane malami a Najeriya bai wuce zagi ba, kowane sarki bai wuce zagi ba, kowane shugaba bai wuce zagi ba, kowane mai daraja bai wuce a ci mutuncinsa, a yi masa ƙage, a yi masa sharri, a ɓata masa suna ba. To wannan abin da muke ta yi muna ƙarawa maƙiyanmu ƙarfi ne, domin suka zo kawai ƙara samu za su yi. Tunda ba mu da shugabanci, ba ma ganin darajar juna, ba ma ganin girman juna, ba ma ganin mutuncin juna, ba ma ba wa juna uzuri, babu soyayya tsakanin juna, babu mutunta juna, babu kare mutuncin juna, ba yi wa juna addu'a, ba yi wa juna fatan alheri. To ya kake jin maƙiyi ya zo ya same ku a haka? Ai kawai ƙara sa ku zai yi. Saboda haka ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu san cewa addininmu dai ba za mu saki addininmu ba, ba za mu daina yin addininmu ba, ba za kuma mu watsar da addininmu ko ba za mu bari wani ya taɓa mana addininmu ba. Za mu tsaya kan addininmu, kuma za mu fahimtar da mutane cewa addininmu ba na rigima ba ne, ba na tashin hankali ba ne, ba na faɗa ba ne, ba na abin nan ba ne. Waɗanda ake jin an zalunce su ko an cuce su suna da baki su yi magana kuma su kai ƙara kuma a saurare su. To amma ya kamata a yi bincike, waye ya yi laifin, wa aka wa laifin, me yasa aka yi laifin, a ina aka yi laifin, da wa aka yi laifin, me ya jawo laifin, me hukuncin laifin. Haka ake yi. Amma ka zo an yi laifi, ko kana zargin an yi laifi, ko ana zaton an yi laifi, ko kana tsammanin an yi laifi, ko ka ɗauka an yi laifi, ko wani ya ce an masa laifi, ai sai a kafa kwamiti. Kwamitin kuma a yi shi muhayid. Abin da ake kira muhayid, a nemi ƙasashen 'yan ba ruwanmu, a kafa kwamiti su zo su yi bincike a Najeriya, su ga cewa me yake faruwa a wannan ƙasa ne, me yake faruwa, wace ƙabila ce take kashe wace ƙabila, wane mutane ne suke kashe waɗanne mutane, me ya jawo yawan rigingimu suka yawa, me ya jawo rashin tsaro. A kawo ƙasashe, a saka wakilci na ƙasashen 'yan ba ruwanmu, kowace ƙasa a duniya ta ba da wakilci, a taho masana tsaro su zo su duba tsaro, masana tattalin arziki su zo su duba tattalin arziki, su ba da shawara wa shugabannin ƙasashe. Mu za mu gyara abinmu da kanmu. Ce to shikenan, an gano muku matsala a guri kaza, za mu taimaka muku. Kuna da matsalar tsaro, ku ba mu sojojin ku musu training su ƙara ƙwarewa don su ƙara inganta tsaro. Kuna matsalar tattalin arziki, ku ba mu ƙwararru, su ba ƙwararru dama Kuma komai muna da shi fa, muna da masana, muna da mayaƙan, muna da kowane ƙwararre muna da shi, sai dai ba a bashi dama yayi aiki ba ko ba a bashi ƙofar yin aiki ba, shine abu ba su kai mana yawa. Saboda haka muna fata, muna roƙon Allah, muna tawassali gare shi, Allah ya sa musulunci ya ci gaba da ɗaukaka, zaman lafiya ya ci gaba da ɗaukaka, alkhairi ya ci gaba da ɗaukaka. Allah kuma ya zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu mai bambance-bambancen ƙabilu da yawa, mai bambance-bambancen addini da yawa, mai bambance-bambancen fahimta da yawa, mai bambance-bambancen ra'ayi da yawa. Kowa akwai a cikin ƙasar nan, ba abin da zai riƙe ta irin zaman lafiya. Ba wanda ya isa ya hana a yi musulunci ko a ya hana a yi kiristanci a Najeriya. Ba wanda ya isa wata ƙabila ta isa ta kashe wata ƙabila ko ta hana wata ƙabila motsi ko ta hana wata ƙabila rayuwa. Dole ne a ba kowa ya zauna, a mutunta shi, a girmama shi, a bara haƙƙinsa, a taru a kawar da wanda yake yin zalunci ko hana shi zalunci ko a taka masa birki don a samu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Shu'aibu Jafar mai manja kuma ya.
To Jafar mai manja, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya aiki, ya jama'a, ya karatu.
Alhamdulillah. Muna jin ka Shu'aibu mai.
Allah ya lafiya malam.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Ina abu da tattauna malam, an tattauna kan abubuwa da dama malam.
Eh.
Alhamdulillah, wannan karatu ya yi daɗi, kuma sannan kamar yadda ka faɗa mutane ba su haɗa kai, kamar musu 'yan kasuwa, malama, 'yan siyasa, wannan magana ta gaskiya ne malam. An yi jan hankali sosai kuma abu ya yi daɗi. Allah ya sa su dace, je su dace.
To amin amin amin, mun gode.
Malam.
Mun gode mai manja. To kamar da aka ji wannan kumurya mai sai da manja ya bugo yana cewa lalle magana da aka yi haka ne, cewa a ƙarfafa wa mutane. Na yi ba a sa a caji ba ma. Na cajin. A ƙarfafa wa mutane a kuma ba su ƙarfin gwiwa akan a nisanci rikicin cikin gida. 'Yan kasuwa, don girman Allah 'yan kasuwa ku haɗa kai. Ku taimaka wa waɗanda suke kasuwanci ƙanana, ku kuma ƙanana ku girmama manya. Kasuwanci ba zai ba sai da haɗin kai. Mai siye da mai siyarwa, da abin da za a siya da abin da za a siyar, da inda za a siya da inda za a siyar, in ba haɗin kai ba fahimtar juna ba fa zai taɓa yiwuwa ba. Da haka 'yan kasuwanmu ku haɗa kai, malamanmu don girman Allah ku haɗa kai. Ku haɗa kai akan abin da zai yi a haɗa kan. Wanda ba zai haɗa kai ba kowa je ya nasa bisa hujjojinsa da dalili da ake da saɓani a kansu. Ba a ce da saɓani ba, kana ganin daidai ne, wanda yana ganin ba daidai ba ne, ba zai hana a tattauna ba, ba zai hana a fahimci ka ce wannan ba kyau wannan da kyau ba. Wannan ba za a daina shi ba har duniya ta tashi. Duk ma wanda ya ce haɗin kai yana nufin a daina tattauna matsalolin da ake da saɓani a kansu, to me ba fahimci addinin musulunci ba. Addini ya yarda a tattauna a kuma ƙara wa juna ilimi, amma cikin mutuntawa. Dan na ce abin da kake ba daidai ba ne, ka ce wanda nake ba daidai ba ne, sai a haɗa mu zama. In faɗi hujjata da mutunci, ka faɗi hujjarka da mutunci, in saurari dalilanka da mutunci, ka saurari dalilina da mutunci. Ba zagi, ba mutunci, ba ƙage, ba hayaniya, ba tada wato ƙura. Maganar dalili ce da hujja, mai nassi baya naushi, mai abin faɗa baya faɗa, mai hujja a baka baya harbi da baka. So da haka abin da ya kamata ka faɗa shine ka faɗi hujjarka da dalilinka. Amma ba magana faɗa ko tashin hankali ko rigima ko zubar da jini ko hayaniya ko hargowa ko kai hari wa juna, duka waɗannan abubuwa ƙara mana rauni za su yi. Kuma maƙiyi in ya zo, maƙiyi ne na kowa, in ya zo ba zai raba kowa da kowa ba. Saboda haka in ma kana murna an faɗa wa ɗan uwanka, gobe kai za a faɗawa. In kana farin ciki an cimma ɗan uwanka, gobe kai za a cimma. In kana jin daɗi wane ya shiga musifa, to gobe kai ma kai za ka shiga. Alo?
Assalamu alaikum. Malam, barka da yini.
Lafiya lau.
Ina wuni, ya aiki?
Alhamdulillah. Wace ce daga ina?
Malam, sunana Maryam daga Gombe.
To Maryam, kina lafiya?
Ina nan lafiya malam, alhamdulillah.
To me ya faru?
To malam, yau ana kira addini da rayuwa.
Eh, gaskiya.
Ina ga an yi kusan sati dai da yawa ban ga an yi shirin ba gaskiya. Yau dai kuma ga shi a waya ta na gani amma ban samu kalla.
To yayi kyau.
Eh.
To muna godiya.
To Allah ya taimaka.
To amin amin amin. Assalamu alaikum.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wuni malam?
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau, da fatan kuna da lafiya. Abubakar da
Ok, Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
Ya Qatar ɗin, ya mutanen Qatar?
Ko ba lafiya lau malam, mun je maudu'i, Allah ya saka da alkhairi. Tabbas abin da ake samu kenan rashin haɗin kan nan. Amma kawai tambayar da zan so yi kawai shine malam.
Wallahi shine.
Tsakanin da Allah malam, muna son haɗin kan nan, amma yanzu wata irin gudunmawa a misali kowane mutum ɗaya zai iya badawa akan tabbas an ga an samu wannan haɗin kan da ake ta kira. Tabbas sai daga cikin mutanen da muna da
To Abubakar, layinka ya yanke ko kuma wayar ta ɗauke saboda babu caji. To mun saurari Abubakar daga Qatar wanda yake mana bayani akan wace irin gudunmawa ɗaiɗaiku za su bayar domin samun wato fahimtar juna da haɗin kai tsakanin musulmi. Wannan abu ne mai sauƙi ko abu ne mai wahala? Abun na daga sama ne. Shi mabiyi in ya ga an haɗa kai, shi ma haɗawa zai. Shi mabiyi in ya ga ana tafiya, malamai suna tafiya suna girmama juna, to abin da in ka ɗauka cewa wancan shi saboda yana ɓangare kaza na, to ƴan kowane ɓangaren ma su ma suna da matsala. Cikin gidan ɓangaren ma akwai matsala, balle kuma wanda yake daga waje. In ka ce ƴan wannan sun ƙi su haɗa kai, to waɗancan ma ba su haɗa ba. Saboda haka abin kamar jarabawa ce ta zo mana gaba ɗaya. Haka sai dai mu ta addu'a. Amma dai na san Allah ba zai bar al'amarin ya tafi haka ba. Ƙasar nan tana da mutane kusan miliyan 230. Ba yadda za Allah ya bari dai ai tangal-tangal da mu gaba ɗaya. Da yanzu in ka bari Najeriya ta watse, to ina za mu tafi mato? Tunda ka ga maƙotanmu su ma suna da nasu matsalolin. Ba wata ƙasa da ta iya ɗaukan mu. Alo?
Yawa, nan ne layin wajen Dakta.
Wane ne?
Ha?
Wannan bai ma san abin da ake yi ba, ya bugo. Yana tambayar layin ko dakta ko waye. Ana tattauna ne akan addini da rayuwa. Mun ɗauki magana akan tarihin aiwatar da shari'a musulunci da manufofinta a Najeriya da kuma matsalolin da ake ciki yanzu, wanda daga cikin abin da aka kai ƙaranmu ko ake zargin mu da shi shine muna aiwatar da shari'a musulunci a jihohi 12, kuma wannan aiwatar da shari'a musuluncin wasu ba sa jin daɗi. Shine suke nema da a ce a soke maganar aiwatar da shari'a waɗannan jihohi 12. To shi yasa muka ce kun ga rashin rubuce-rubuce da ba ma yi da rashin karance-karance da ba ma yi. Ya kamata a gaya mutane ma me shari'ar musuluncin nan. Sannan shari'ar musuluncin nan me take yi a Kano, me take a Sokoto, me take a Zamfara, me take a sauran jihohi. Shin wa ake kashewa, wa aka hana ya wani ra'ayinsa ko ya fahimtarsa? Barna kawai aka ce a hana da gyaran tarbiyya, kuma duk duniya akwai dokoki da suke hana barna da gyaran tarbiyya. Irin abin da mutane suka fahimta a matsayin tarbiyya suna hanawa. Irin abin da mutane suka fahimta a matsayin doka suna yi. Kowace ƙasa tana da dokokinta, kowace ƙasa akwai abin da ta hana, kowace ƙasa akwai abin da ta ce a yi. Kowace ƙasa tana da tsarin mulkinta, tana da shugabancinta, tana da tsarin abin da take ganin ya kamata a yi da abin da bai kamata a yi ba. Kuma ka shiga ƙasar su ka karya musu wannan doka, za a kai ka kotu kuma za a yanke maka hukunci. So kaga ashe kenan kowa yana da haƙƙinsa na ya gudanar da abin da ya imani da shi, yadda da shi, ba tare da ya shiga haƙƙin wani ba. Kuma ni ina ga wato bai kamata a ce ana samun faɗa ko rikici tsakanin wato musulmi da kirista ba a Najeriya. Dan ba wanda ya isa ya hana wani yin abin da ya imani da shi. Faɗan bai kamata ba. Ya kamata a fahimci juna a zauna lafiya. Haka tsakanin musulmi da musulma bai kamata a dinga yin faɗa ba. Haka nan ko bai kamata a dinga samun zubar da jini saboda bambancin ra'ayin siyasa ko bambancin ra'ayin addini ko bambancin ra'ayin wato ƙabilanci ba. Duk waɗannan abubuwa ne na rashin wayewa. In An waye ana da fahimtar juna, ba wani abu da zaka sai ka kashe mutum in kana son yayi sai ka zage shi. Wa zaka zaga akan ra'ayinsa kuma ka ce ya bari ya zo ya naka? Wa zaka ka zagi babansa kuma ka ce kai ya yabi babanka? Ka gani? Wa zaka zagi mahaifinsa ka ce shi ya yabi mahaifinka? Ba zai yi ba. Saboda haka sai an saka hikima, an saka basira. Wannan zamani da ba wani abu da za a matsa mutum ya yi shi dole, to lallashi ma sai ya fi yawa a wannan zamanin. Lallashi ya kamata ma mutane su dinga lallashi da roƙo ma mutane su fahimci abu, ba ma da faɗa ko da zagi ko da cin mutunci ko da ƙage ko da hayaniya ba. Ba wani wanda zai gane abin da kake yi don ka yi hayaniya ko ka tayar masa da ƙafar baya. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Sheikh.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah, Abubakar ne daga Katsina.
To Abubakar, kana lafiya a Katsina?
Lafiya alhamdulillah ya Sheikh.
To sannu.
Sannu sannu, masha Allah.
Ka ji abin
Yau ma dai hakan ne, dan ba san program ɗin da ake tattaunawa.
To, subhanallahi. Halo? Halo? Duk wanda bai sa abin da ake tattaunawa ya kamata kawai ya fata alheri ya tafi, amma in ka bugo baka ma san me muke yi ba, ta kaka zaka ba da taka gudunmawa. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Halo? To kamar yadda muka faɗa dai, muna buƙatar haɗin kai, muna buƙatar fahimtar juna, muna buƙatar shugabanci, muna buƙatar son juna, muna buƙatar yafiya, muna buƙatar haƙuri, muna buƙatar komai mu dinga yinsa cikin tsari, komai mu dinga yinsa yadda ya kamata. Insha Allah in ana wannan, Allah zai shiga lamarinmu, Allah zai kawo mana sauƙi, Allah zai kawo mana mafita, Allah kuma zai yi mana alkhairi, zai kuma kyautata mana insha Allah. To nan dai za mu tsaya saboda lokaci da kuma za mu jaddada abubuwan da muka yi magana a kai. Shine mun yi magana akan maqasidin shari'a. Ga wannan ya shigo. Assalamu alaikum. Halo? To nan za mu tsaya. Abinda muka yi magana a kai dai shine maqasidin shari'a, manufofin shari'a wajen kiyaye abubuwan nan guda biyar: kiyaye addini, kiyaye rayuka, kiyaye mutunci, kiyaye hankali da kuma kiyaye nasaba. Ƙarƙashin waɗannan abubuwa kuma mun ce dukkan dokokin da Allah ya saukar suna ma waɗannan abubuwan hidima ne. Sanadin ya ce ya zo ya yaƙi talauci, ya zo ya yaƙi jahilci, ya zo ya yaƙi gaba da ƙiyayya da hassada da mugunta. Duka waɗannan munanan halaye da muke ganin muna yi, musulunci ya zo ya hana su ne. To ko baya da zaya mu zo muna rayuwa ba irin yadda musulunci ya ce ba, kuma wani ya dinga fassara mu a matsayin wannan abin da muke yi shine musulunci. Gaba da faɗa da ƙiyayya da kisa, kashe-kashe da fitintunu duk ba a yin su da suna addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya aiko annabi ya zama rahama. Saboda haka duk abin da ya zo da shi rahama ne, duk abin da ba rahama ba to ba cikin addinin musulunci. Duk abin da ba tausayi ba, ba adalci ba, ba gaskiya ba, ba haƙuri ba, ko tattaunawa ce za a yi tsakanin wanda kuka yi saɓani, sawa'un ko saɓani ƙarami ko babba. Allah ya ce wala tujadilu illa billati ahsan, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati ahsan. Yace udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ko jayayya za a yi, a yi jayayya da hikima, a yi da basira, a yi da azanci, a yi da mutunci, a yi da daraja. Ba a jayayya da daru da gardama da fushi da faɗa da zagi da kai hari da tsinuwa da la'anta da ƙage. Duka waɗannan ba sa sa mutum ya gane gaskiya. Zauna ka faɗi hujjarka. Mai hujja jari hujja ko hujja jari. Mai abin faɗa baya faɗa. Mai hujja a baka baya harbi da baka. Mai nassi baya naushi. A zauna a tattauna, a fahimtar da ka ko kai ka fahimtar da wani. Wa inna au iyyakum la ala hudan aw.
Fi dalalin mubin. A bayyana wa juna gaskiya, wanda ya ɗauka shi kenan, wanda bai ɗauka ba ya tashi ya tafi cikin mutunci. Amma da ƙarfin tsiya da faɗa da rigima ba a canza ra'ayi, ba a ɗaure aƙida, ba a ɗaure fahimta. Fahimta ana tunkarar ta ne da hujja da dalili. Bisa ga duk waɗanda suka zo da wani ra'ayi da ya saba musulunci, malamai hujja suka dinga ba su, suka ƙure su da hujja, suka ƙure su da dalili, suka ƙure su da abin nan. To haka ake yi shi a gyara tunanin mutum. Wannan laifuffuka kuma su ake tunkara da nasiha da shawara da yin hukunci. Amma tunani ana goge shi ne da dalili. In ba dalili ka ba mutum, ko ka mare shi ko ka dake shi, in dai baka gamsar da shi ba, to zai ci gaba da yin wannan abin a matsayin wannan dukan jaraba ne ma da zai ƙara masa dagewa akan wannan abu. Saboda haka mu ci gaba da yi wa juna addu'a da fatan alheri, mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da fatan Allah ya tsare mu daga ƙiyayya, Allah ya tsare mu da faɗa, ya tsare mu da rikici, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya haɗa kanmu kan tafarkin gaskiya, Allah ya haɗa kanmu akan tafarkin musulunci, Allah ya haɗa kanmu domin tunkara matsalolinmu na cikin gida da na waje. Muna roƙon Allah afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.